Version 5.0 officially ya zama live a Interlink Network. Sai dai me hakan ke nufi? Abin tambaya na biyu, ya tsarin KYC na Interlink zai kasance da gujewa aikata kurakurai da aka aikata makamantansu a baya a tafiyar Pi Network? Ina labarin Creators KYC Systems a matakin da kowa sai ya zaɓi creator wanda zai validation nashi? Inda da babban tashin hankalin yake a nan shine, wani creators ne suka fi dacewa mutum ya zaɓa don gujewa da na sani? Duka waɗannan da wasu bayanai za ku samu amsoshinku a wannan bidiyo. Version 5.0, jigon abin da update ɗin ta ƙunsa shine batun creator system da kuma tsarin KYC, wanda a dunkule tsarin version 5 ɗin zai ba wa Interlinears damar gabatar da KYC wanda suka daɗe suna jiransa. Kamar yadda aka sani, ita ce hanya ɗaya tilo wanda za a baiwa duk mutum damar cin moriyar ITLG token nashi idan aka yi verified nashi. Abin tambaya, su waye creators kuma ya tsarin zai kasance? Amsa, curators sashin wasu mutane ne da aka tantance a duniya da kuma na'urar AI, inda aikinsu shine za su soma verify ko na ce validating Interlinears. Kar na ɗauke ku da nisa, mu ɗauki creators kamar validators ne da muka san su da kuma muka fahimci da tsarin su yake farin sani a tafiyar Pi Network. Da haka creators za mu iya ce musu kamar validators. Abin tambaya, ya tsarin KYC ɗin zai kasance? Ya za a yi mutum ya tsallake KYC? Sannan wajen zaɓar creators, wanne fi kamata mu zaɓa? Na wane ƙasa, na wane yanki? Amsa. Da farko kowa ana buƙatar ya yi update na Interlink app nashi, wanda bai ba kenan shine za ku ci karo da pop-up message na update ɗin, sai ku yi updating kamar haka. Bayan nan an kammala update, wasu na san kai tsaye za su ce za su tafi domin kama layi wajen creators, su tafi ɓangaren waiting room ko ka jira lokacin da za a creators za su yi choosing ɗinka a matsayin za ka ɗora akan matakinka na KYC. Shin za a yi cewa hakan shine abin da ya fi dacewa ga mutum ya soma, ko ko akwai abin da ya kamata ya fara kafin wannan? Amsa, i akwai. Ga wasu 'yan bayanai, sai mutum ya ɗora su akan skelinsa na awo, ya abin da ya fi gani ya fi natsuwa a kansa. Da farko mu tuna da wani abu kafin kai choosing creator. Ku sani cewa da zarar creator ɗin da ka zaɓa, misali layi ya zo kanka ko kuma an zaɓe ka, to a lokacin fa take za a baka damar ɗora aikin step na KYC naka ne, kamar submitting na ID card naka da sauran abubuwa da ake da buƙata, wanda akwai matakai ƙwara uku da mutum zai ƙarasa. Kai submitting na ID card naka, kai submitting na hoton ka riƙe da ID card naka da sauran bayanai da zaka sanya da sauran abubuwan da suke a matakai na KYC ɗin. Da haka duka waɗannan ana buƙatar fa ka kammala su ne within 24 hours, awa 24 bayan an baka wannan daman. Da haka abin da ya fi shine so samu ka fara tabbatar da cewa ID card naka ya zama ready. Wanda mutum ya san misali zai yi amfani da shi wajen wannan KYC. Wanda in a Najeriya kake, ɗaya daga cikin waɗannan ID card ɗin kowanne za ka iya amfani da shi wajen gabatar da KYC. Imma international passport, driving license, national ID card, premium slip da kuma standard slip. Don haka bayan ka shirya wa wannan, sannan ka tabbatar da ITL wallet naka ta zama ready, wani insha Allah za mu yi bayani akan wannan gabar. Sai kuma abu mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske shine ka tabbatar wayar da take hannunka, kamarar wayar tana ɗaukar hoto ya fita tartar fayau, domin wannan na iya janyo wa mutum jinkirin KYC ƙwarai da gaske. Da haka idan ma misali a wayar wani za ka yi ka loga account naka a kai, gaskiya zai fi dacewa da a ce kai da misali kai da wayarka da kasan alhalin kamera ɗin bata da clear. Kun gane? Duk da cewa akwai wanda suke ganin ka kama layi da wuri-wuri zai fi, ko da baka shirya ba ɗin, sai ya zamana misali kafin layi ya zo kanka ka kammala shirin komai. Wannan fahimtar wasu ne, wanda in kaga zaka iya yin wannan to fa nema sai ka kama layinka, tunda ka san maybe zai ɗauki ɗan awanni kafin layi ya zo kanka, to sai ka ƙoƙari ka kammala abin da ake da buƙata a KYC ɗin. Kar lokaci a baka kuma ka zo ya ƙure baka kammala ba. Sai dai kuma abin da baku sani ba shine Interlink ba wai ba ascending order, a tsarin ascending order suke bi wajen zaɓar ko kuma turo maka damar miƙa sauran bayanan KYC naka ba. A'a, suna amfani da human score ne. Da haka idan kana da human score da yawa, to mutum ya fi tsammanin yiwuwar dacewa. Sai dai a dunkule zan iya cewa muddin Ina ganin fa in dai misali ya zama ID card naka ya riga ya zama ready, to kawai ka je ka kama layi. Kusan sauran abubuwan ba su da abin da ba sa cikin abin da za su janyo maka time kafin mallakar su. Na haka duka idan mutum ya shirya kai tsaye, yanzu sauran abin da ya rage masa shawarar kuma wane creators ya kamata mutum ya zaɓa. Shin zaɓen na ƙasarka Najeriya zai fi ko kuwa ta ƙasar, ko kuma ma kai tsaye ka zaɓi AI creators kenan? Amsa. Bisa abin da ya bayyana gare mu shine zaɓar creators za mu iya cewa yana da alaƙa da ID card ɗin da kake amfani da shi ko kuma yake gurinka. Da farko, idan ID card naka international passport ne, a nan to za ka iya zaɓar ƙasarka Najeriya, kuma za ka iya zaɓar global. Sakamakon duka suna da familiar da nau'in ID card ɗin na mutum. Sannan idan ma ba international passport ba misali kake da shi, wani ne daban, to ana ganin zaɓar iya ƙasarka zai fi dacewa. Sakamakon an ce mai ɗaki shine ya san inda yake masa yoyo. Inda kuma waɗannan 'yan ƙasar naka su ne suke da sani ƙwarai akan nau'in ID card naka. Kun gane? Ba wai misali muna nufin sauran ƙasashen da aka sanya a cikin a matsayin creators mutum ba zai iya zaɓar su ba, a'a. Kowanne ka zaɓa ya yi, is halal. To abin da ake gudun faruwarsa na tangarɗa ne ta inda creators idan misali ya kai abin da ka tura, misali aka tura masa ya tantance, ya zama na abin ya zama unfamiliar gare shi, akwai probability din za su iya rejecting. Babban abin da muke gudu shine mutum KYC nashi a ce an yi rejecting nashi, ya tafi pending. Kar ku manta da wahalar da aka sha a tafiyar Pi Network. Akwai waɗanda fa pending nasu sai da ya ɗauki shekara wajen ƙwara 2 ba a sake wayoyo su ba. Saboda tutu da sababbi za a bi ko kuma da kwantai wanda kuka samu matsala. Kun ai sai an gama mallakar sallamar sabbi sannan a dawo waɗanda suke da tangarɗa a hanya a ƙara ɗaukarsa a ƙarasa da su. Naka kar kallon ƙaramar lamba ta ruɗe mu. Mu yi tunanin ganin sauri kar mu je sauri ya je ya haifa mana da nawa. Sannan yin gaggawa ba tare da shiri ba. Misali shine mutum kawai mutum ya tunkari abu ba tare da ya yi laƙanci lamarin abun ba. Gaskiya akwai ganganci a cikinsa sosai. Duk da cewa wasu lokutan kuma as-sabiquna al-awwaluna irin waɗannan gaskiya sukan fi dacewa da abin da yake na gabas, misali kafin abubuwa su zo su yi tsauri, tunda kullum irin waɗannan tsare-tsaren ana waye gari ne suna ƙara gano guraren da za su ƙara tsaurara mutane. Kun gane? Yanzu kuma in mun gama misali ta ɓangaren creators na ɓangaren human mutane, to mu dawo ta ɓangaren AI, tunda su ma akwai su wanda Interlink Network ɗin suka fita suka ba mu damar choosing nasu. Wanda ta ɓangaren AI kuma, kamar yadda muka ce, kowa zai iya zaɓar AI ɗin sakamakon aikinsa ma sai ya fi tafiya da gaggawa akan na sauran 'yan adam. Inda babban matsalar take shine mistake ɗin idan aka samu game da mutum wanda ya saba da yadda aka yi programming AI ɗin ta tantance mutane, za ta yi waje da mutum ne fa idan an samu wannan issue ɗin ƙanƙani, sakamakon idan jinsin mutum ne zai iya kau da kai akan wasu abubuwan da ya san ba su kai a kalle su a yi la'akari da su ba, amma ita AI ba ruwanta. Da haka a nan za ka iya cewa idan mutum ID card nashi bai koɗe ba kuma kyamarar wayarsa irin shegiyar kyamara ce, to idan misali Mr. A ne shi zai iya gwada amfani da AI creators ɗin. Kun gane?